لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun tsaya ƙarshen aya ta 193. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Allah na magana game da waɗanda ake kira koma bayan Allah da gajiyawarsu, rashin iya taɓuka ma kansu komai balle su taɓuka ma wani. Dukkan wadda za a kiraye shi cikin hakkin Allah koma bayan Allah, wallahi ba zai iya taɓuka komai ba. Ba zai iya taɓuka komai ba. Don a baya Allah ya ce, ayyushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ya ce kwa yi tarayya, sa yi tarayya da waɗanda ba sa iya halittan komai sai dai su a halicce su. Allah ya ce wala yastati'una lahum nasran, kuma ba za su iya ba su kowace irin taimako da gudumawa ba, wala anfusahum yansurun. Allah ce kansu ma ba da su iya taimakawa su. Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Allah ya ce idan kun kiraye su zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba za su iya bin ku. Kamar ka je ka samu gunki ne kai ta kiransa, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Allah ce ba zai ji, ba zai iya bi ba. Sawa'un alaikum ad'autumuhum am antum samitun. Allah ce dai ne ku kiraye su ko ku shiru duka ɗaya. Duk wadda za a kiraya koma bayan Allah, wallahi da kiransa da rashin kiransa duka ɗaya. Da kiransa da rashin kiransa duka ɗaya. Da gunki da wani rayayye duka wajen kiransu wallahi abu ɗaya. Yadda gunki ba zai iya taɓuka maka komai ba, haka wani salihi ba zai iya taɓuka maka komai ba, haka wani waliyi ba zai iya taɓuka maka komai ba. Ba wadda za ka kiraya wallahi a hurumin Allah ya iya amsa kira, Allah ba zai iya ba. Wato yadda misalin yake ba, idan an ce wannan aikin Allah ne, to da gunki da mutum da aljani da mala'ika duka ɗaya suke, ba abin da za su iya. Yadda gunkin ba zai iya ba, wallahi haka mala'ika ba zai iya ba. Shi yasa waɗansu bautan mala'iku suka yi, mala'iku suke kira. Waɗansu bautan salihai suka yi, Waɗansu bautan annabawa suka yi, waɗansu gumaka suka bautawa. Allah in ya zo sai ya yi kuɗin goro ya ce ba abin da da su iya yi, saboda aikin da aka nemi su yin ba wadda zai iya shi. Yarima, kamar jirgin sama ne, a ce tun da mutum yake bai taba shiga jirgin sama ba, wata ilma bai gama, bai taba ganin jirgin sama ba. To kaga idan ka zo wajen yaya za a tuka jirgin sama, in ka ce da shi da ragonsa duka ba da su iya ba, ai maganar daidai ne. Yadda ragonsa ba zai iya tuka jirgin sama ba, shi ma ba zai iya ba. To wallahi duk abin da aikin Allah ne, yadda kaga gunki ba zai iya ba, wallahi ba wani rikakke da ya isa iya. Ba annabi, ba manzo, ba mala'ika, ba wani salihi, wallahi ba wanda ya isa ya shiga wannan a wannan ɓangaren, wallahi ba wani iya ba. To shi yasa idan yan bidiya suka zo irin fassarar su, in an zo maganan abun da kuke kira koma bayan Allah, sai a dinga cewa gumaka da dodanni. A'a, ko shehunai ne ba za su iya ba. Ko shehunai ne ba za su iya ba. Ko mala'iku ne ba za su iya ba. Ba wadda zai iya. Duk wani wadda ba Allah ba, sunan bawa yake amsa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan.
السماوات والأرض إلا آتي الرحمن
To kuɗin goro na kowa bawan Allah. Manzan Allah bawan Allah ne, Annabi Ibrahim bawan Allah ne, Annabi Nuhu bawan Allah ne, kai ma bawan Allah ne. To a tsakaninmu sai aka ɗaga darajar wasu akan wasu, amma dukanmu me sunanmu? Bayin Allah. To tunda bawa ne, kowaye ya isa ya aikin Allah? Ba zai iya aikin Allah. Shi yasa da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Qul la amliku li nafsi darran naf'an wala darra."
أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Sai ya ce ka gaya musu ba zan iya mallaka wa kaina wata cutarwa ko wani amfanarwa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda kamar a ce makaranta ce, sai aka ce to wannan shine head boy a makaranta. Kaga ai darajarsa ta ɗara darajar sauran ɗaliban makaranta. Wannan monita ne a ajinsu, kaga shi ma ai ajinsa ya ɗaga, ya ɗara darajar sauran 'yan aji. Monita zai iya rubuta sunan mai surutu ya bayar, amma kai baka isa ka rubuta ka bayar ba. Kuma maganarsa za ta fi kima a makarantan. Maganan shugaban ɗalibai zai fi kima akan maganan ɗalibi da yake zaune a fulo. Jama'a mun fahimta? To amma dukkansu ne, akwai wani ɗalibi a ciki da ya kai ya isa ya kori wani a makaranta? To Allah shi kaɗai ne a wajen. Dukkan mu bayi ne. An fifita darajar manzanni akan na annabawa, na annabawa akan salihai, akan kaza, waɗannan akan waɗannan, waɗannan akan waɗannan. To amma duka tawagar ba mai iya shiga cikin aikin Allah. Jama'a mun fahimta? To shi yasa Allah in ya zo korewa, bayi kallon wa aka kira, kowa aka kira, sai ya ce ba zai iya ba. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi farkon aya ta 194. To sai Allah ya ce, innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد
Ibadun amsalukum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Na'am.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
قل ادعوا
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce, innal ladina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Ka ji maganar da ya ce koma bayan Allah.
Koma bayan Allah, ba a ce sunan wane ba, ba a ce sunan wane ba, duk abin da kuke kira koma bayan Allah, to maganan da shi yake. Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lallai waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku. Ka je da magana yake? Ba wani wadda shi Ubangijinka ne. Ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku. Kuma idan ka dubi yadda rayuwa take garawa, zaka yadda abun haka ne, zaka yadda abun haka ne. Bayi ne kamar ku. Fada'uhum, Allah ya ce ku kiraye su. Ka kira duk wanda kake so ka kira. Falyastajibu lakum, Allah ya ce kuma su amsa muku, ma'ana su biya buƙata, in kuntum sadiqin, in abin da kuke kai gaskiya ne. Idan akwai wadda za ka kira ya kashe wutar matsalarka, Allah ya ce gwada. Ka gwada. Babu. Allah shi kadai, shi kadai ya siffanta da wannan aiki. To abin da ake so ka gane kaɗaitakarsa wajen cancantarsa da a kaɗaita shi da bauta. Ka gane kaɗaitakarsa cikin rububiyarsa, halitta, renonta, gudanar da ita, tsara mata rayuwa. Ba wadda ya isa ya sa hannu a cikin wannan. Haka cikin sunayensa da sifofinsa. Idan aka ce arrazzaku, to akwai arzikin kuma ana azurtawa. Akwai waɗansu arzikin kawai a ƙasa aka same su. Wani ne yake bayanin yadda ake samun fetur a ƙasa, wai idan mutane ne suka mutu suka shekara kamar miliyan kaza, in wajen yayi kaza sai ya zo ya canza kaza, sai ya canza kaza, sai ya dawo fetur. Ina ta neman baban Zara ne da shi aka yi ta mana wannan lissafin da yayi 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 sai gan mu azan sai ce kai waɗannan ustazan. Wannan duk sha'ani ne na Allah, duk sha'ani ne na Allah. Allah ya ce alakum arjulun yamshuna biha, shin suna da ƙafafu ne da suke tafiya da su? Waɗannan gumaka da kuka lazimce su, kuka doge wajen bautarsu, Allah ya ce alakum arjulun yamshuna biha, suna da ƙafafu ne da suke tafiya akan ƙafafun balle su je zuwa ga bukatunku? Am lahum aidin yabtishuna biha, ko kuma suna da hannaye da za su iya kamawa ko su jawo muku wani alkhairi gare ku? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, Allah ce ko suna da idan duna da suke gani da idan dunan balle ku ce za su iya tsinkayar da ku zuwa ga wani abu da suka hango muku? Am lahum adhanun yasma'una biha, Allah ce ko suna da kunnuwa ne wadda za su ji su ankarar da ku? Allah ce qul ud'u shuraka'akum, Allah ce to ku kirayi abokan tarayyanku, summa kiduni, sannan ku shirya mun kaidi duk abin da kuke so ku yi da ni, ku ya galgala ni, fala tunzirun, kar ku ragar mini. Akwai abin da ya faru? Babu. Yana ɗaya daga cikin masifar da za a jarabce ka da shi a rayuwa shine ta'asirin tsoron wani Allah yadda kake tsoron Allah. Yana daga cikin abin da Alkur'ani da sunna ya karanta, tsoro ibada ne. Akwai tsoro ta ɗabi'a, akwai tsoro da hurumi ne na Allah kaɗai ake jin wannan tsoronsa.
Allah kuma na tare da kai ne yadda kake zatonsa. Idan ka allantar da wani, sai ya barka da shi. In ka allantar da wani, sai ya barka da shi. Duk abin da kake gani a duniya ka taka da shi kake cin abinci, wani bai iya wannan abun ba, bai ma san sana'ar kan ba, kuma yana cin abinci. Duk abin da ka gani, shi kaɗai ne zai yi halitta ya azurta. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء؟
Man yaf'alu min dhalikum min shay.
هل من خالق غير الله؟
Sake ayan. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay?
شركائكم من يفعل من ذلك من شيء.
Kaji man ayyace ko?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu alladhi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, shi zai kashe ku, thumma yuhyikum, kuma shi zai rayar da ku. Sai ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Allah ya ce cikin abokan tarayyar ku da kuka sa ma Allah iyayen gidanku, akwai wanda zai iya wani abu a cikin waɗannan? Babu. To shine ya ce in kuma da ku iya, qul du'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To ku kirayi abokan tarayyar ku, ku shirya mun kaidi da gadar zare iya ƙarfinku, kar ku saurara mini. Haka Annabi Nuhu ma ya gaya musu. Watlu alaihim naba Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami.
إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم
gummatan summa qazu ilayya wala tunzirun.
اقضوا إلي ولا تنظرون.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya ku mutane na, watlu alaihim naba Nuhin. Allah ce karanta musu labarin Annabi Nuhu. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in zamana a cikin ku ya dame ku, ba kwa so, ba kwa so, wa tadhkiri bi ayatin lahi, wa'azin da nake muku da ayoyin Allah ya matsa muku, ba kwa so. Fa ajmi'u, fa ala Allahi tawakkaltu. Yace to ni dai ga Allah na dogara. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku je ku shiryo duk wata dabara da kuka san kun iya da za ku yi magani na. Wa shuraka'akum, kuma ku gayyato abokan tarayyarku wadda kuke ma Allah tarayya da su, duka ku haɗu don ku magance matsalata. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan kar ku yi wani rufa-rufa. Summa qadu ilayya, ku zo ku ga bayana, wala tunzirun, kar ku ragarmi. Da akwai abin da ya faru? Babu. Yanzu in akwai wani mai tofin da zai tofe Ahlus Sunna, da bai tofe su ba tuntuni. Haka nan ya hura microphone ɗinsa, mu hura namu. Ba yadda muka iya da shi, ba yadda ya iya da mu. Wadda zai iya maganin mu da mu da shi duka Allah. Haka ne. Haka Annabi Hudu suka ce mishi in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu.
إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Min duni.
من دوني فكيدوني جميعا.
Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Duk annabawan haka suke gaya musu.
Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa ala Allahi akizun bi nasiyatiha.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة في الأرض، ما من دابة.
Ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Inna rabbi ala siratin mustaqim.
إن ربي على صراط مستقيم.
Suka ce ma annabi Hudu, inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Suka ce Hudu, mu fa mun lura allolinmu ne suka dan shafe ka da tabuwa. Wa'azi ba dare ba rana, bayani ana so ba a so. In na ƙulu, suka ce ma na ƙulu kenan, ba abin da za mu ce illa taraka ba'du alihatina bisu. Ababen bautanmu, allolinmu, gumakanmu ne suka dan shafe ka. Kala sai ya ce musu inni ushhidullah, ya ce ina shaidantar da Allah ya zama shaida, washhadu kuma ku zama shaida, inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi. Duk waɗannan abun da kuke tarayya ma Allah da su, ba ni ba su, na yi bara'a, na kafirce musu. Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Haka ne ko? Yace kuma in akwai matakin da za ku ɗauka, ku shiryo kowane kaidi da za ku yi, ku zo ku ga bayana da shi, kar ku saurara ni. Sai ce musu inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wata dabba, ba wani abun da ke tafiya a bayan ƙasa, illa huwa akidun bi nasiyatiha, face Allah ke riƙe da gashin goshin wannan abu. Kowaye, sai inda Allah ya juya shi, sai inda Allah ya juya shi. Ba dama ya juya ya yi kanka in ba Allah ne ya juyo da shi. To haka ne shi Annabi Ibrahim kama ce musu wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم مؤمنين.
Yace wa kaif Annabi Ibrahim ma barazana aka mishi. To waɗannan gumaka da kake gani so sun yi fushi, kawai ka jira abin da zai biyo baya. In baka san Allah ba ai more ka da ai yana da yawa. Ya ce musu wa kaifa akafu ma asharaktum, ta yaya ma, ba kawai ba ni jin tsoron su ba, wai ta yaya ma zan ji tsoron waɗannan ababa da kuke tarayya ma Allah da su? Wala takafuna annakum asharaktum billahi, ku ba ku ji tsoron kuma Allah tarayya ba. Shi fa boka Allah yake tsokana, wai kai kuma kana tsoronsa, shi bai ji tsoron ya taɓo Allah ba, kai kuma kana tsoronsa. Annabi Ibrahim ya ce to yaya haka zai faru? Wadda yake bid'a bai ji tsoron saba wa manzon Allah ba, bai ji tsoron saba wa Allah ba, kai kuma kana tsoron sa? Yana daga cikin ribar tauhidi sanin Allah. Za ka zauna lafiya zuciyarka ɗaya, duk abin da zai faru a rayuwa, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Shikenan. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Badar aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ce to ga can kafirai an yi kunkuku ake jira.
Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Shikenan. To ga can an yi gungu za a murƙushe ku. Allah ya ce kan sai ya ƙara musu imani. To akwai abu da zai faru? Ba abin da zai faru wallahi sai iya abin da Allah ya hukunta zai faru. Kuma duk abin da zai faru wallahi ba wanda yake da tasirin zartas da shi, wallahi sai Allah ya sa hannu akan, sai ya ba da izini, sai da izini. Yadda ka ganka haka wani yake, dukan ku bayin Allah ne. Wadda ya fi wani a tsakaninku a wajen Allah, wadda ya fi tsoron Allah da bin dokokin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To ya ce wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah ma lam yunzil bihi alaikum sultan, abin da Allah bai saukar muku da dalili akai ba. Yace ya zan yi in ji tsoron su? Shi yasa zaka je Allah dinga cewa wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ce ana razana ka ne da wani abin da ba Allah. Duk wanda ya kunna wutar Allah zai kashe ta. Kuma shi ke riƙe da gashin goshin kowa sai inda ya juya ka. Yanzu wani sai ya addabe ku a jihar ku ko a cikin ƙasar ku. In Allah ya ga dama, daga inda wata guguwa ta zo sai a ja shi a kai shi wani lungu, sai labarin sai ya bace gaba da. Haka ne ko baka ba? Haka ne. Gashin goshinsa yana hannun Allah. Haka ne, haka ne. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Na'am.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا
Ka je sake maimaita. Oh, Allahu akbar.
ينصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba, mataimakina, majibancina, ubangijina shine wannan da ya saukar da wannan littafi na Alqur'ani. Wa kenan? Allah. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah shine gatan masu imani. Allah ce kafirai ba su da gata. Gatansu da barbarunsu, dabara kuma zai fi da mutum ne? Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba. Majibanci na, mataimakina, gatana shine wannan da ya sassaukar da wannan littafi na Alkur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine yake jibantan salihai. Idan kana so Allah ya zama gatanka, ka zan bawa na gari, ka zan bawa na gari, ka tsayu wajen kyautata imaninka, kyautata aƙidanka, kyautata ayyukanka, ka zama nagartaccen bawa. Allah sai ya zama shi ne majibancinka. Lokacin da aka tafi Tabuka, munafukai suka yi ta maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ka yau kan ai ba za su dawo ba, da a gabayansu. Duk mai ciwo a zuciya, wannan fi qulubihim maradun din, ɗaya daga cikin damuwarsa shine addini. Yanzu wani inda za a ce mishi karatun nan an rufe, an dakatar, an hana, wallahi daɗi zai ci. To sai suka yi ta maganganu, ai ba da su dawo ba, ai ba da a yi kaza ba.
Allah ya ce kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn
قل هل بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allahu akbar. Kul ka ce musu hal tarabbasuna bina, ai ma tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ce ba abinda za ku gani, ku yi jira ku yi dako, ba abinda za ku gani sai ɗayan biyun alkhairan nan. Ko dai a kashe mu akan addinin mu, ya ce shahada ce riba ce, ko mu yi nasara akan abokan gaba akan idonku takaici ya kashe ku. Akwai wani abu ne bayan wannan? Illa ihdal husnayn. Yace kowane ɗaya daga cikin biyu mai kyau ne. In abun kare addinin Allah muka rasa rayuwarmu, ya ce riba ce, in mun yi galaba riba ce. Yace kuma ba abin da za ku gani har abada sai ɗayan biyun nan. Wani wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayansa, ba koma bayan Allah ba, amma dai kun lura duk inda ya zo min dunihi min dunillahi ne, saboda kar a ɓatar maka da zaranka a cikin ciyawa. Wallazina tad'una min dunihi, wallazina tad'una min dunillahi, kawai magana ake na Allah, duk abinda ba Allah ba ne bai cancanta a juyar da wani nau'i na bauta zuwa gare shi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda suke kira, kuke kira koma bayansu shi Allah, la yastati'una nasrakum, Allah ce ba za su iya taimakon ku ba, wala anfusahum yansurun, Allah ce kuma su ma kansu ba za su iya taimakawa kansu ba. Wanda bai iya taimakawa kansa ba zai taimaka maka? Wani mai ɗan hali ne irin waɗannan malamin rarakan, yan addu'a.
Na'am.
Suna suke ce mishi wannan abubuwan fa addu'a ne muke ta maka, yawa in baka yi yadda muke so ba sai mu karɓa mu duba ko a cikin kannanka. Ya ce ku karɓa ku ba wa 'ya'yanku ne.
Allahu Akbar.
An kun karɓa me kuma na ƙanina? Kai mai addu'a ka karɓa ka ba wa ɗanka. Haka ne Allah Isa ya karɓa ya ba wa ɗansa. Ƙaryar banza. Eh, wallahi malam, wahalan da ke cikin riƙon wani koma bayan Allah, inda mutane sun san alkhairin da ke cikin tauhidi, na rantse da Allah godiyan da za su yi wa Allah daɗi akan daɗi na ‘yantar da su da ya yi daga bautan waninsa, wallahi ba alkhairin da ke cikin rayuwa irinsa. Wallahi malam, wahala a cikin wannan abu, wahala ka riƙe wani koma bayan Allah, wahala. In kana so ka gane haka, sai ran da ɗan bidi'a ya gane sunna za ka sha labari. Allah, duk ran da ɗan bidi'a ya gane sunna, in zai baka taɗi zai gaya maka uban wahalan da suka sha. Allah,
Allahu Akbar.
Allah.
Gaskiya ne.
Ku yi noma su ƙwace, 5, 10 ya karɓa.
Na'am.
Haka ne.
Allahu Akbar.
Ya zo yana magana ka sunkuyar da kanka, ko baka gane ba baka isa ka yi tambaya ba.
Na'am.
Ana tambayan annabi ko ba tambayansa? Ana tambayansa. To randa ya fahimci sunna, ai zai ji kamar an sake shi ne daga turu.
Sosai.
Haka ne.
Allahu Akbar.
Eh.
Ƙara mana fahimtar su.
Yarima, na san wahalar da ka sha. Allah kuwa ya wajibu. Haka ne. Za ka samu malami ana mai tutiya shehi wane ne. Za ka samu duk anguwan ba wanda ya taɓa karantar da ko alwala. Sai dai a mai hidima. Sai dai a mai hidima. Rana ɗaya ba zai tara mutanen anguwansu ya musu wa'azi akan haɗuwa da Allah ba. Idan ya taso duk su tashi su zube. Waɗannan masu zubewan wani za ka samu ya fi shekara 30 da shehi, amma wallahi ko ikama har yau bai iya ba.
Gaskiya ne. Wannan haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Zalunci ne.
Ban zalunci.
Haka ne. To ran da ka yantu daga wannan tarnaƙin, ai za ka ji wani irin rayuwa ce daban. Amin. Allah ya ce, wa in tad'uhum ila al-huda, inda za ku kiraye su zuwa ga shiriya, la yasma'u, Allah ce ba za su ji. Wa tarahum yanzuruna ilayka, Allah ce zaka gansu suna dubi zuwa gare ka. Ai gunki yana tsaye ne ƙiƙam, inda aka mishi ƙwayan idon ai yana tsaye ne ƙiƙam. Allah ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah ce amma ba sa gani. Ga ido kuru-kuru amma idon baya gani. To haka duk wanda idonsa ya rufe gabarin ganin gaskiya, wallahi ba shi da bambanci da idon gunki. Duk wanda jinsa ya toshe gabarin jin gaskiya, wallahi jin bayi da bambanci da jin gunki. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce, akwai lokaci ta muje.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce khudhil afwa, ka yi riko da rangwame, afwa sassauci. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khudhil afwa, ka riki afwa. Aiki ne ka bayar a maka, ‘ya'yanka ne, matanka ne, yaran gida ne, almajirai ne. To an yi abin da aka yi, abin da ya rage ba a yi ba, ka yi haƙuri. Karka ce kana bukatan komai 100%. Yau an kyautata maka, gobe an kyautata maka, jibi an maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Kuzil afwa, ka riƙi rangwame, ka riƙi haƙuri, ka zan mai juriya. Anas ɗan Malik ya ce shekara 10 na yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina mai hidima, bai taɓa ce mun don me kai kaza ba, kuma bai taɓa ce mun don me baka yi kaza ba. Ya ce in na yi abin da na yi ya mun addu'a, in ban yi ba ya tashi yi kayansa. Ba shi kenan ba?
Allahu Akbar.
Alaihi salatu wassalam.
Allah.
Shine fabima rahmatin minallahi linta lahum.
رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Allah ya ce rahama ce kawai ta Allah, jin kai ne na Allah ya aiko muku wannan manzo Annabi Muhammad. Fabima rahmatin minallahi, Allah ya ce rahama ce ta Allah, linta lahum, sai ka zama kana da sassauci da tausasawa ga al'ummarka da sahabbanka. Walau kunta fazzan, Ghalizal qalbi. Allah ya ce inda kana da kaushi, alfazzu shine mai bakaƙin magana. Gaya ma wannan maganan daƙiƙi, wawa, jaki. Walau kunta fazzan, inda kana da kalmomi da mu'amala mai kaushi, galizal kalbi, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, in an mishe ce ba haƙuri, Allah ce lan faddu min haulika, da an watsi a gefenka. Ya ce da ba su kowa, ko dabbobi ne suna bukatan sassauci, ko dabbobi ne suna bukatan sassauci. Haka za ka yi mu'amala da iyalanka, haka za ka yi mu'amala da jama'arka, haka za ka yi mu'amala a ofis, haka za ka yi mu'amala a kasuwa. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ya ce rahama ce kawai ta Allah sai ya zam kana tausasa ma al'ummarka. Walau kunta fazzan galizal kalbi, inda ka zam mai kaushin magana, mai kaushin mu'amala, mai bushasshiyar zuciya, lam faddu min haulika, da sun watsa a jikinka. Fa'afu anhum, Allah ka dinga musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafaran Allah, wa shawirhum fil amri, ka dinga shawara da su cikin al'amura. Ka san wani ko ilimi ne wannan na addini, malanta da jahilci yana farawa ne daga kansa. Daga kansa duk wanda yayi kasansa jahili ne. Daga kansa ne yayi sama. Saboda haka duk wanda ya ga bai kai shi ilimi ba to jahili ne. Saboda haka ga shi ne ma'aunin jahilci, daga kansa yayi kasa ne jahilci. To kuzil afu, riko da afuwa, riko da afuwa. Shi kuma riko da afuwa shi ne kaɗai maganin jahilai. Ba yadda za ka zauna da jahili lafiya, wawaye marasa kan gado, wallahi sai in kana riko da afuwa. Shi yasa ya ce kuzil afwa wa amur bil urfi, kayi umurni da alkhairi. Abu kaza na da kyau, abu kaza na da kyau, abu kaza bai da kyau, abu kaza alkhairi ne. Sai ya ce wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai, ma'ana daga wawaye. Shine ma'anan ibadur wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah yana siffanta ibadur Rahman, bayan Allah nagari, sai ce alladhina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa da natsuwa da sanin ya kamata. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka takale su, qalu salama, sai su ce Allah ya baku haƙuri. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Salamun alaikum la nabtagil jahilin.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
To kau da kai da afuwa shi ke magance tarnaƙi na wawaye a cikin al'umma. Wani haka kawai baka barar mishi ba, baka zubar mishi ba, kawai in ya ganka da gemu haushin kai ke ji. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ba kuri ba raka da shi. Kana wucewa ya ce shegu. Masa gire. Haka ne? Eh, haka ne. To Allah ya ce ka yi riko da afuwa, ka yi umarni da alkhairi, kuma ka kau da kai daga jahilai. Allah ya ce wa in ma yanzagannaka mina shaitani nazgun, idan wata fisga ta same ka daga shaiɗan, ka ji ka tunzura, ka ji ranka ya fara saƙa maka fa ya kamata in je in mai rashin mutunci. Allah ce fasta izbillah, to ka nemi tsarin Allah. Eh, mutumin ya iso ka. Eh, ya iso. Ka san wani haka kawai kana zaune takalmin ka zai zo fita ko daga masallaci ne sai ya taka, sai ya ce maka baraka mishi magana ba.
Na'am.
Sun sha malam, kana ganin takalman mutane kana taka, sai ce ka ce an taka ɗin. Kaga wannan maganar, idan ba a yi abu ne an kai hankali nesa ba, sai ka ji ɗaya a kurkuku. Eh, ke me yasa baki kaza ba, baki kaza ba? Sai mata mutumin nan fa ya mai da ke baiwa ce.
Allahu Akbar.
Sai ta yi tsaki, sai ta juya, sai ce a kabita.
Allahu Akbar.
To an jima sai ka ji ana cewa an ba ta takarda. Sai ya zo ya natsu kuma sai ya gaba ba zai yiwu ba. Ana cewa ka sake ta, ya ce bari dai in gaya muku abin da na faɗa.
Allahu Akbar.
Eh, akwai wata aya ko suratul Isra'i ne, Allah yake cewa wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Kun ji abin da Allah ce. Allah ya ce wa kulli ibadi, ka faɗa wa bayina, ba mu ba kenan, ya qulu allati hiya ahsan, su dinga faɗin magana mafi kyau. Duk lokacin da aka zauna ana hira, ana tattaunawa, ana wani magana, duk abin da zaka faɗa ka tauna kafin ka faɗa. Me yasa? Allah ce inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na nan na ta kai kawo. Wata magana zaka faɗa ɗaya, wani sai ya riƙe ta ce da shi kake. Akan wannan sai ka samu kun shekara 3 tsakaninku babu daɗi. To duk wanda zai yi magana, Allah ce dinga faɗan magana mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan yana tunziri, yana so ya tada tarzoma a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwan mubina, shaytan ga ɗan adam maƙiyi ne mabayyani. To kaga babu babi da musulunci bai tarbiyyar mu kai. To Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun, idan ma wata fisga daga shaidan ta fisge ka, fasta isbillah, ka nemi tsarin Allah, innahu sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi, Allah zai kawo maka ɗauki. To sai Allah ya ce
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na'am.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, suka tsare dokokin Allah, suka ji tsoron Allah, suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wani tunzuri, wani waswasi ya shafe su daga shaidan, zuciyarsa sai ta fara saƙa mishi munanan abubuwa. Ya kamata ya yi kaza, ya kamata ya je waje kaza, ya kamata ya ɗauki mataki kaza. Allah ya ce tadhakkaru, sai su tuna Allah. Fa idahum mubsirun, Allah ta sai gansu a cikin haske, ma'ana sai ka gansu sun dawo cikin hayyacinsu, shine fa idahum mubsirun. Wani zai yunkura har ya fara laifi, kuma sai ya ankara, sai ya faɗaku, sai ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ya tuna fushin Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah. Allah ce fa idahum mubsirun, sai kaga kuma sun dawo cikin basirarsu da hayyacinsu, sai tuba kuma da istighfari. To masu tsoron Allah haka suke. Ko shedan ya tunzura su, ko shedan ya musu waswasi, ko ya yunkurar da su zuwa ga saba ma Allah, Allah ce sukan tuna Allah, zakarullaha fastaghfaru li dhunubi, to sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ya ce innal ladhina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wani waswasi ko wani tunzuri ya shafe su daga shaytan, tadhakkaru, sai su faɗaka, sai su tuna Allah, fa idahum mubsirun, Allah ce sai su dawo cikin hayyacinsu da basirarsu.
Wa ikwanuhum, ‘yan uwansu shaidanu, su waɗancan miyagun mutane, ya muddunahum fil gayyi, suna ingiza su cikin ɓata da taɓewa, suna taimaka musu, suna tallafa musu. Thumma la yuqsirun, sannan ba sa sassauta. Shine awalam yarau anna arsalna shayatin ne alal kafirina ta'uzzuhum azza.
أولم يروا أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Haka ne kuwa? Yani ayar Na alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin. Kai mai karatu ko sararo baka sani ba, Allah ya ce mukan tura shaydanu kan kafirai ta uzzuhum azza,
Na'am.
sai su ta ingiza su, ingiza ne kanto. Haka ne, wani yana zaune lafiya sai ya ce mishi yau ku yi magana da wacce ba, sai ya ɗauka idan na sai ya kira ta, ya ce ina son ganin ka, sai tashi ya tafi, sai ya kai shi sai ya baro shi. Ya ga wurare da yawa Qur'ani sai ya kai mutum sai ya ce inni akafullah, eh ina tsoron Allah, sai ya tafi bar mutum. To shine wa ikwanuhum, yan uwansu, yamuddunahum fil gayyi, suna taimaka musu, suna tallafa musu cikin barna da taɓewa. Sun malayu kusirun, sannan ba sa sassautawa. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, Allah ce kuma idan baka zo musu da wata aya ba, mu'jiza, su abin da suka yi ta nema a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun karanta ayoyin a wancan karatun mu na sati da ya wuce. Me yasa ba da a musu kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Yace duk wannan aiki ne na Allah. Gafa mu'ujizozi da ba da su kirgu a lokaci ɗaya ba da ya bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ba wannan suke so, me yasa su ma ba da a musu kaza ba? Allah ce kalu histe laulat tabaitaha, to me yasa kai ba ka kirkiro da kanka ba? Kul, ka ce inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ka ce aini ina iyaka ina bin abin da ake mun wahayi ne daga Ubangiji na, ba na kirkira. Suka ce iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu. Kul, sai ya ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilka'i nafsi, ya ce ba zai yiwu, ba zai yiwu ni in canza qur'ani ko na zo da wani abu akan cin gashin kaina. Yace ba zai yiwu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da ake mun wahayi. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya, ce ka gaya musu iyakar abin da nake bi abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na, ma yuha ilayya, abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na. Hadha basair min rabbikum, wannan haske ne, basira ce, wayar da kai ne daga Ubangijinku, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, wa rahmatun, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, da mutanen da suka yi imani. Haka Alkur'ani yake, wayar da kai ne, rahama ne, shiriya ne, jin kai ne ga wanda suka yi imani. To sai Allah ya ce
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allahu akbar.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idza quri alquran, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara ma alqur'ani, wa ansitu, ku yi shiru ku nasu. Idan ana karanta alqur'ani, yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da har yau mutanenmu ba su rabu da shi, shine don ana karanta alqur'ani sai ga mutum yana sabgoginsa, yana harkokinsa, kuma yana zaune a waje. Allah ne ya yi umarni, in ana karanta alƙur'ani ku saurara, ku ji saƙo, ku yi shiru, ku natsu, la'allakum turhamun, don a ji kanku. Alƙur'ani rahama ne.
Alƙur'ani rahama ne, Alƙur'ani jin ƙai ne, magana ne na Ubangijinka. Idan kana da tarbiyya, ko mahaifinka ne yake magana, ai da ka saurara.
Haka ne.
Mahaifinka ya zo yana ma magana, mahaifiyarka tana ma magana, kana danna waya?
Na.
Ba zai yiwu ba. To idan ana karanta Alƙur'ani, nutsuwa ake. Ka ji mai Ubangijinka ya ce. Karanta Alƙur'ani ibada ne, sauraron Alƙur'ani ibada ne. Allah ya ce la'allakum turhamun, kuma don a jikanku. Yin hakan zai sa a jikanku. Wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma cike da tsoronsa. Ba kana ambaton Allah kana hauragiya, kana hayaniya ba. A'a. A can ya ce ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya, ku kira shi cikin kaskantar da kai kuma ƙasa ƙasa, ba da hayaniya da ihu. Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka tuna Ubangijinka, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana cike da tsoronsa, wa dunal jahari min alqawli, kuma ba tare da ɗaga murya sama sama ba. Ba a natsa ba kenan? Ai ba ma abin da zaka ɗaga murya irin wannan ɗaga muryar kuma ka samu nasuwa. Jama'a mun fahimta? To balle abin da ake yi da ihu da tsalle da sauransu. Allah ne a Qur'ani ce wa dunal jahri min alqawl, ba tare da ɗaga murya ba lokacin da kake ambatonsa. Bil guduwi wal asal, safiya da marece, wala takun min al gafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu wajen ambaton Allah. Ba wani lakani da za ka riƙe makanka mafi alkhairi da albarka wajen jawo alkhairi da tunkuɗe sharri a rayuwarka kaman ambaton Allah, kaman ambaton Allah. Innal ladhina inda rabbika, Allah ya ce lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai wajen bautar Ubangiji, ba su kosawa, la yafturun, ba su gajiya, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana. Allah ya ce to innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen ambatonsa, wajen ibadarsa, wa yusabbihunahu, suna tasbihi da tsarkake shi daga duk wani aibi da tawaya ko na ƙasa, wa lahu yasjudun, kuma gare shi kadai suke sujudu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sama ta yi ƙugi. Annabi ya ce kuma ya dace ta yi wannan ƙugin. Sama, annabi ya ce ba inda za ka sa yatsu huɗu, space, wani fili da za a aje yatsu huɗu a gun, face mala'iku ne a dankare sun yi sujuda ga Allah. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul A'raf. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi a ciki, Allah ya gafarta mana. Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Sati mai zuwa za mu shiga Suratul Anfal insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Saka da alkhairi.
Amin.